Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Si c'est aujourd'hui que tu as cliqué dans cette vidéo, ou je peux dire dans cette chaîne, je peux te dire tu as eu la chance. Et surtout si tu as cliqué ça pour apprendre le français. Si tu es déjà langue Hausa, tu peux apprendre le français facilement dans cette chaîne Makaranta TV. Et ceux qui sont avec nous des années, ils ont déjà pris quelque chose. A ‘yan uwa, yau zan yi mana darasi akan dialogue. Kamar yadda na gaya muku, a darasi ɗaya dialogue ɗinmu ba zai ƙare ba. Amma kafin in shiga dialogue, gaskiya ‘yan uwa, ba wai ina alfahari ba, saboda akwai abin da nake so in tunatar da mu. Ka samu damar a rubuta abu, kamar misali a rubuta kalmar Faransai, a rubuta ta da Hausa, sannan kuma a faɗa ma ita ta murya kana ji, sannan a zo a faɗa ma abin da ake faɗa a Hausance, sannan ka ƙara dawowa ka yi tambaya ka ce wai, kamar a darasin da ya gabata na dialogue, akwai wani wanda ya rubuta ya tambaye ni wai menene docteur kuma menene patient. To in dai har gaskiya ya bi bidiyon ya kalla, to na riga na yi bayani akan cewa wane ne docteur ko kuma wane ne médecin ko kuma waye patient. In misali kamar a ce yanzu yanda gashi zamani ya zo, ba zan ce ni kaɗai ba, akwai wasu yaruka da yawa wanda ana koyar da Faransai da wani yare, wayansu China, wayansu duk abubuwan da ana koyarwa suna da dama. Amma da a ce kaman abin da ake mana shi a Afirka na a makarantunmu, a ce za a rubuta maka abu, misali a ce kalmomi da Faransai, to a inda kuke wannan garin ko in ce wannan ƙasan, yaren da ya fi ƙarfi za a fassara muku, da karatun Faransai da English da wani wane ne bai ba mu wahala ba. Abin da yanzu ya sa yana ba mu wahala, kai baka san abu ba, za a zo a rubuta maka shi da misali ne za a sa har ka samu kalma ɗaya a ciki, biyu a ciki, gobe sai ka ƙara fahimta da kyau. Don hakan ba haka ba, mu 'yan Afirka gaskiya ba wai zan ce je suis fier d'être africain. To abin da ya sa 'yan Afirka muna da ƙwaƙwalwa sosai, salon da aka zo da shi wajen koya mana English ɗin ko Faransai ɗin ba salon da ya kamata a zo mana da shi ba. Yanzu misali tun daga shi a ce da ce Najeriya ana koyar da Faransai ko irin Niger, ƙasashen da Hausa ta fi ƙarfi, sai a ce to duk abin da aka rubuta da Faransanci a fassara mana shi a Hausance. Yanzu za ka ga ɗalibai sun fahimci komi, amma za a zo maka da misalai. To da haka duk wanda tun daga mutum na farko har zuwa yanzu da kuma wanda zai zo nan gaba, idan ka samu dama irin wannan tashoshin, to idan ka yi abonnement, wato ka latsa alaman s'abonner, kuma kana shiga kana sauraron darasi, to ya kamata ɗan uwa ko in ce ‘yar uwa ku mai da hankali da kyau, saboda babu damar da ta wuce wannan. Abu baka sani ba, za a rubuta maka shi, a fassara maka shi da yaren da kake ji. Don haka kada ku sake wannan daman. Don haka a mai da hankali game da wanda suna tambaya abin da aka riga aka yi bayani a kai, kamar in ce doctor, wato likita, kuma ka sake dawowa ka tambaye ni ka ce me ake nufi da docteur, ça ce n'est pas bon. To kuna maimaitawa, il faut répéter plusieurs fois. Don haka za ku fi fahimta. Don haka ina ce muku mu je mu haɗu a darasinmu na dialogue entre médecin da kuma patient. Médecin da docteur kaman duka abu ɗaya ne. Yanzu misali kaman idan ka zo ka samu mutum ka ce mishi monsieur, kaman ka girmama shi, to ko da docteur ma ka ce mishi médecin, to zai ji daɗi. Amma médecin da docteur kaman duka abu ɗaya ne, sai dai shi médecin maƙamin shi ya fi docteur. Za a iya kawo médecin guda ɗaya, sai a kawo wasu likitoci docteur docteur kamar mutum shida zuwa takwas ma, shi zai rinƙa auna komi, sai ce ku bashi magani kaza, ku sa mishi allura kaza. Wannan shine médecin. Su masu sokawa, masu baka magani, su kuma docteur ne. Ina fatan kun fahimce ni. To don haka mu je mu samu kalmomin da suke cikin dialogue ɗin. On va commencer le dialogue entre médecin da kuma patient.
A wancan darasin mun tsaya akan très bien, ya yi kyau. Je vais prendre votre température et votre tension pour commencer. Wato très bien, ya yi kyau. Je vais prendre votre température, zan ɗauki yanayinka, wato kaman zan auna yanayin jikinka, da tension kuma kaman hawan jini haka, pour commencer, domin mu fara. Sai ce votre température est un peu élevée. Votre température est un peu élevée. Wato temperature ɗinka, yanayin zafin jikinka ya ɗan tashi. Votre température est un peu élevée. Votre température est un peu élevée. Yanayin jikinka ya ɗan tashi. Je vais également vous prescrire, wato kaman également zan ƙara da rubuta ka, wato kaman zai rubuta maka wasu abubuwa ga yanayin jikinka, yanayin zafinka, domin a je a samu matsalar abin da yake damunka. Des analyses de sang, wato kaman duba jini, analyse kaman duba jini, analyse du sang pour vérifier si vous avez une infection, wato za a duba ko kana da wata cuta. Pour vérifier si vous avez une infection, za a duba domin ko kana da wata cuta. Sai majinyaci ce d'accord docteur, na amince likita. Est-ce que c'est grave? Est-ce que c'est grave? Tambaya ce, wai ko yana da tsanani? Est-ce que c'est grave? Ko yana da tsanani, wato duba yanayin jini da sauransu din shine yana tambayan est-ce que c'est grave? Wai ko yana da tsanani? Sai médecin yake masa il est trop pour le dire, wato kaman a tsaya ana faɗa ma ko yanayin abun ya yi yawa sosai, ba wai saboda yana da wahala ba, kaman ɓata lokaci ne. Il est trop pour le dire. Mais ne vous inquiétez pas, amma kada ya dame ka. Ne vous inquiétez pas, kada ya dame ka, kada ka damu, ko ka ce kada ya dame ka. Ne vous inquiétez pas, kar ka damu, ba shi da wahala. Sai docteur ya ce nous allons faire l'examen, za mu yi gwaje-gwaje, wato l'examen kaman gwaje-gwaje za su yi akan wataƙila jininsa da yawunsa domin a gane abin da yake damunsa. Nous allons faire l'examen nécessaire pour comprendre, wato za mu yi gwaji dole ne kaman domin mu fahimci wani abu. Comprendre domin sani, comprendre domin sani. Nous allons faire l'examen nécessaire pour comprendre ce qui se passe, abin da yake faruwa. Ce qui se passe, abin da yake tafiya. Ce qui passe, abin da yake tafiya. Et en attendant, reposez-vous bien. To en attendant, kaman mutum ya ce maka ka jira ni nan, kana en attendant kaman kana jira. En attendant, reposez-vous bien. To a jira ka zauna da kyau. Et kuma buvez-vous beaucoup d'eau, ka sha ruwa mai yawa. Et buvez beaucoup d'eau, ka sha ruwa mai yawa. Wato a jira ya sha ruwa mai yawa kafin ya zo masa da sakamako. Sai ya ce masa je vous donnerai un médicament, wato kaman magani haka na sha, pour soulager, domin dakatar da la fièvre, zazzaɓin. Sai mara lafiya ya ce merci docteur, na gode likita. Merci docteur, na gode likita. Sai ya ce bayan ya gode ya ce quand j'aurai le résultat des tests, quand yaushe, j'aurai wato zan samu a sakamako, wato résultat des tests na wannan gwajin. Shi mara lafiya yana tambayan docteur. Vous devriez avoir les résultats d'ici demain.
Za ka iya samun sakamakon, wato gwaje-gwaje a résultat ɗin ma suna da dama kenan, les résultats, sakamako, de ici, daga nan zuwa gobe. Demain shine gobe. Sai ya ce je vous appellerai dès que je l'aurai, wato zan kira ka da muddin na samu. Dès que kaman daga na samu zan kira ka. Pour discuter de traitement, discuter kaman wato mu tattauna akan traitement, magance abin da muka samu yana damunka. Traitement kaman magance wannan abun. Sai mara lafiya yake merci beaucoup docteur, na gode sosai likita. Merci beaucoup docteur, na gode sosai likita. Sai likitan shi ma yake mishi de rien, kaman babu komi, kada ka damu, de rien, ba komi. Sai yake masa prenez soin de vous, wato prenez soin de vous, wato kaman ka kula da lafiyanka. Ka san kowa kai ne za ka kula da lafiyar jikinka, muddin baka jin daɗi to ya kamata ka garzaya asibiti a ga ko me yake damunka. Sannan ya ce et n'hésitez pas, et n'hésitez pas à revenir, wato kaman dawowa. Sai mara lafiya ya ce au revoir docteur, sai mun sake haɗewa. Shi docteur ma yake masa au revoir, sai yake masa bon rétablissement, wato kaman waraka, kaman ka warke da kyau, ko ka ce kaman ina ma fatan lafiya, shine bon rétablissement, wato kaman waraka mai kyau. Au revoir et bon rétablissement, sai mun sake haɗewa, sannan ina ma fatan nasara, wato bon rétablissement, kaman waraka mai kyau. To ƴan uwa, nan darasi zai tsaya akan dialogue, to akan patient da doctor. Muddin kun kasance kuna da buƙatar wani darasi ire-iren waɗannan, kuna samun kalmomi a ciki, to ku rubuta inda ake rubuta ra'ayi, kuna cewa muna so irin wannan darasin, to shi ma za mu rinƙa kawo akan doctor, wata rana akan yadda za ka je kasuwa, wata rana yadda za ka je ta'aziyya ko uzuri ko menene, za mu ci gaba da kawo muku dialogue dialogue. Don haka kada ku mance da ƙoƙarin da kuna yi na da wajen raba mana tasha a group na WhatsApp, page Facebook da abubuwa da dama muna gani, muna ce muku sai tsakaninmu da ku sai godiya. Don haka a matsayina na Abdulmajid ina ce muku au revoir au prochain cours.